Samar ma kamfanoni guda biyu na ƙasar Nijar kuɗi kimanin sefa biliyan 60.6. Kamfanonin sun haɗa da ONAHA, wato kamfanin nan da ke kula da harkokin noma a ƙasar Nijar, da kuma kamfanin Nigelec mai kula da harkokin wuta a ƙasar Nijar. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe a cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum masu kallon labaran Nijar TV, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau mun zo muku da wani muhimmin labari da ya shafi tattalin arzikin noma, wutar lantarki da ci gaban ƙasar Nijar. Labarin ya biyo bayan ganawar da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi da shugaban bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOAD. Muna fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani. A ranar Talata 28 ga watan Julai na shekara ta 2026, mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi baƙuncin shugaban bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOAD, wato Mr. Serge Eko, a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin Yamai. A yayin wannan ganawa, shugaban BOAD ya yi wa shugaba Tchiani cikakken bayani kan halin da bankin yake ciki a yanzu, tare da irin ayyukan da yake gudanarwa a ƙasashen yammacin Afirka. Haka kuma ɓangarorin biyu sun tattauna kan yadda za a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin BOAD da ƙasar Nijar, musamman wajen tallafa wa manyan shirye-shiryen ci gaban ƙasar. Bayan haka an yi nazari mai zurfi kan yarjejeniya da Nijar da kuma wannan banki da manyan tsare-tsaren gwamnatin ƙasar. A cikin tattaunawar ta fi mayar da hankali kan manyan fannoni guda huɗu da gwamnatin Nijar ta ɗauka a matsayin ginshiƙin ci gaban ƙasar. Na farko shine tabbatar da wadatar abinci domin ƙasar ta dogara da kanta wajen samar da abinci da al'umma ke buƙata. Na biyu kuma shine ɓangaren makamashi da samar da wutar lantarki. Na uku shine bunƙasa aikin noma ta hanyar amfani da sabbin hanyoyi da fasahohi. Na huɗu kuma shine gina manyan ababen more rayuwa domin ƙarfafa tattalin arziki. Dangane da ɓangaren makamashi, shugaba Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa wannan fanni shine ɓangaren da dukkan ɓangarorin, saboda duk wani ci gaba na tattalin arziki yana dogara ne da samun isasshen makamashi da kuma wutar lantarki. Shugaban ƙasar ya jaddada cewa gwamnatin Nijar ba za ta ja da baya ba wajen aiwatar da dukkan ayyukan da aka fara domin ƙarfafa ɓangarorin makamashi daban-daban. Ya kuma bayyana cewa samun cikakken ikon samar da wutar lantarki yana daga cikin manyan ginshiƙin tabbatar da cikakken 'yancin kai, dogaro da kai na ƙasar Nijar. Tattaunawa ta kuma shafi shirin Refondation de la République na shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2029, wanda gwamnatin Nijar ta tsara domin sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar Nijar. A wannan taro, ministan tattalin arziki da kuɗi na Nijar ya gabatar wa manyan manufofin gwamnati da kuma yadda ake shirin aiwatar da su. Bayan sauraron wannan bayani, shugaba Tchiani ya amince da manyan tsare-tsaren da aka gabatar. Shugaban ya baiwa Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine umarni da ya tabbatar da an aiwatar da wannan shiri cikin gaggawa. Haka kuma, BOAD ta sake tabbatar da cewa za ta ci gaba da mara wa Nijar baya domin cimma manyan manufofinta da ta sa gaba. Masu kallo, abinda ya fi ɗaukar hankali a wannan ziyara shine rattaba hannu kan manyan yarjejeniyar tallafi guda biyu da suka kai jimillar sefa biliyan 60.6. An gudanar da bikin sanya hannu kan waɗannan yarjejeniyoyi a ranar Talata 28 ga watan Julai na shekara ta 2026. Ministan noma da kiwo tare da ministan makamashi ne suka sanya hannu kan yarjejeniya a gaban Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine da kuma shugaban BOAD Mr. Serge Eko. Yarjejeniya ta farko ta kai darajar sefa biliyan 30. An ware wannan kuɗi ne domin ƙarfafa hukumar ONAHA mai kula da ayyukan ban ruwa da bunƙasa gonaki. Za a yi amfani da wannan kuɗi wajen sanya sabbin injiniyoyi da kuma manyan kayan aiki na ban ruwa da kuma sauran aikin zamani domin bunƙasa aikin noma. Manufar wannan tallafi ita ce taimakawa ONAHA ta aiwatar da babban shirin ban ruwa da shugaba Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar domin ƙara yawan amfanin gona da tabbatar da wadatar abinci a Nijar. Yarjejeniya ta biyu kuma ta kai kusan sefa biliyan 60 da biliyan 30.6. Wannan kuɗi an ware shi ne domin ƙarfafa kamfanin wutar lantarki na ƙasar Nijar, Nigelec.
A cewar ministan kuɗi, wannan tallafi zai ba da damar aiwatar da wani sabon shirin samar da megawatt 23 na wutar lantarki. Ana sa ran wannan aiki zai ƙara ƙarfin samar da wutar lantarki a ƙasar tare da rage matsalolin ƙarancin wuta da ake fuskanta. Ministan kuɗi Dr. Mamman Lawali Abdurrafa ya bayyana cewa waɗannan ayyuka suna daga cikin manyan shirye-shiryen gwamnatin Refondation de la République. Ya ce idan aka aiwatar da su yadda ya kamata, za su taimaka wajen bunƙasa noma ta hanyar faɗaɗa barruwa. Haka kuma za su ƙara samar da isasshen wutar lantarki domin masana'antu da kasuwanci. Bugu da ƙari, za su taimaka wajen sarrafa kayayyakin noma, kiwo da gandun daji a cikin Nijar, maimakon fitar da su ba tare da an ƙara musu kima ba. Wannan kuma zai taimaka wajen bunƙasa masana'antu, samar da guraben aikin yi da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar. Rahotannin sun nuna cewa wannan sabon tallafi na BOAD yana daga cikin manyan tallafin da Nijar ta samu domin bunƙasa noma da makamashi a cikin 'yan shekarun nan. Masu kallo, me kuke tunani? Shin wannan tallafi na sefa biliyan 60.6 zai taimaka wajen magance matsalar wutar lantarki da kuma ƙara yawan amfanin gona a Nijar? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kar ku manta, idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.